إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am. Malam, kaji abin da muka ce? Radda ha muka yi. Ba. Na, oh, to sirrin mayak ne. To na'am, jama'a, yau 13 ga watan 9, hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shekara ta 1447, daidai yake da 2 ga watan 3, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shekara ta 2026. Kamar kullum jama'a, gashi mun dawo ga takardun tambayoyi. Takarda ta farko mai ita ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, ina neman bara addu'a da wuridi mai ƙarfi akan matsalar da nake fama da ita ta rashin lafiya da rashin aikin yi da sauran buƙatu. Malam, a taimaka mani da aiki, ko a makaranta, ko a ta'awanu, ko a zakka da waƙafi, ko a ticin. Shekara ta sama da 20 babu aiki, ba sana'a, saboda babu jari. Da fatan Allah ya sa cikin 'yan uwa musulmi ko dattawan jihar Katsina masu hanyar aiki su yi min sila aikin." To, maɗaukakin sarki Allah shi ya sare maka, Allah shi sila aikin nan, Allah kuma shi ba da yadda za a yi. Kuma wurdi mai ƙarfi wanda insha Allah ta'ala in ka lazumce shi, Allah maɗaukakin sarki zai maka buɗe a wannan duniya da lahira. Wato wannan addu'a, wato ta Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Da ɗaya addu'an ta Ma'azu ɗan Jabal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi akan maganan damuwoyi da suka yi yawa akan shi da kuma basussuka. Shine wannan Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasal, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl, Wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Wannan addu'a tana cikin su. Sannan sai ɗaya addu'ar ta la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan addu'o'i ina ga Malam Aminu zai iya kuma rubuta maka su, sai ka gan shi, ka dimance su. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, tsakani da Allah jama'a, tsakani da Allah ba mu yi wa kan adalci. Yana fa magana shekara 20 ba shi aiki kuma ba shi wata sana'a. Saboda Allah, wace irin rayuwa ce wannan? Tsakani da Allah ya kamata a ce mu mutane ne, Allah ya ba mu hikimomi da fasahohi. Ta ina rayuwa za ta zauna haka? Kuma wallahi, wallahi da gangan ne, wallahi ba ruwan Allah fa a cikin wannan abin. Allah ya yi hanyoyi. Wallahi zama irin wannan sai dai mutum ya ga dama ya zauna, amma wallahi ayyukan yi ga sunan, in hagu ta iya a koma dama. A aiki kawai da karin tsaye da shi kake gani. Wallahi abin nan fa jama'a kutsa kutsa ne, wato ƙoƙari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato mafi gaskiya sunan ƴaƴan Adamu guda biyu ne, ya ce Al-Harith wa Hammam. Mafi gaskiya sunan da na gaskata na ƴaƴan Adam guda biyu, Al-Harithu mutum mai kwalkwale-kwalkwalen ƙasa. Kadiba a cikin kwalkwale-kwalkwalen ƙasa mutum ya gano zinari cikin ƙasa, ya gano azurfa, ya gano kuza, ya gano uranium, ya gano fetur, ya gano kaza, ya gano abubuwa cikin kwalkwale-kwalkwalen, ya gano su, ya gano amfanin su. Wal hammam kuma ka fito da sahi ka gani yadda in gari ya waye mutane suke tashi, kowa ya fita mana yadda kan sun kwana bisa kaya. Wannan ya wurga gabas, wannan ya wurga yamma, wannan ya yi kudu, wannan ya yi arewa, wajen neman abin da za a rufa kai asiri. Wannan abubuwan jama'a kada a zauna haka. In har mutum ya ji ya cunkushe ya kudun da ne wuri guda, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku nemi shawarar mutane da suka sani in ya zan ba ku sani ba. Wallahi malam, da ƙarfin mutum da jin shi da ganin shi, akwai abubuwan da yawa za a iya sanya shi. Hatta makafi da guragu da kutare, wallahi malam akwai ayyukan yi masu ma'ana, masu cikakken biyan bukatu da mutum zai zauna ya kama yi ya ruwa kansa asiri. Kaɗai abu biyu ya kamata mu cire ma kanmu. Na farko, mu cire ma kanmu girman kai. Na yi digiri, na yi masters, na yi PhD, wannan duk certification ne, hayaniya ce. Ka aje digirin kawai ka kama datsa rake malam gefen hanya. Wallahi malam, ka aje digirin gefe ka datsa rake ka saida ka samu rufin asiri. Wannan digirin kawai sai hura kan mutum, ya ji kawai shi gashi yana ta fama da kwali kuma ba kwalaye cikin aljihu. To wannan abin ya kamata mu cire ma kanmu girman kai da kawai mu sai mun hau, sai mun yi office, sai mun hau teburi, mun riƙe biro, aikin gwamnati, aikin gwamnati. Mu aje wannan, akwai abubuwan yi da yawa wanda kan ka ce haka. Yanzu akwai wani ɗan China da na haɗu da shi wata rana, muna magana, ya ratsa daji can wajen ƙofar Sauri, ni ma na yanko muka haɗu, muna magana da turanci da hannu da karama karama, bai ma iya turancin ba, ba magana ana ta yi da hannu ana haɗawa. A nan yake wautar da mutanenmu. Shi a ƙasa ya yanko kawai yana sabe na sha'anin bedi da waɗansu itatuwa wanda yake na ganin su kawai cash crop ne, kawai kuɗi ne fala-fala ta ko'ina, ga sunan kawai ana abin ana sakaki da su, suna ta lalacewa. Ga mutane yanzu wanda suke abin da mutane incubation center ɗin nan, ga santoci an buɗe da yawa na koyon sana'o'i da abubuwa da yawa da mutum zai koya. Ya kamata matasanmu su lura da wannan, su cire girman kai. Sannan kuma iyaye ta ɓangaren su, ya kamata a ce tun mutum na ƙarami gaskiya a nuna masa daga cikin abin da manzon Allah ya faɗa, Allah ya farlanta mana, zaɓa ma ɗa suna mai kyau. Kamin zaɓa masa suna, zaɓa masa uwa ta gari. Bayan wannan, uba ya koya ma ɗa abin da zai yi, source of earning da zai iya rayuwa da shi.
Ya koya masa. Yanzu malam, wannan mutane sun yi gaba, mutanen Indonesia nan da Malaysia. In ka tafi suka kai ka ziyara primary schools ɗin su malam, primary, yan primary suna earning, yan primary kowa an buɗa masa account. Za su yi karatu ne kawai ƙarfe 8 na safe, 9, 10, 11 an gama maganan coursework, maganan aikin aji an gama. Kawai sai maganan sake-sake, naɗe-naɗe da kawai za ka ga kusan sana'o'i suke ta yi. Ana shigowa da motoci, ana loda musu kaya, ana loda musu abubuwa, production. Nuna maka ɗan ƙaramin yaro kamar wannan, a ce yanzu account ɗin shi bai rasa rufi kaza, bai rasa kaza, bai rasa kaza a cikin account ɗin shi, yana kaza, yana kaza. Najeriya ne fa kawai za ka samu mutum malam, mutum ya kai shekara 25 bai fara taimakon iyayensa ba, bai fara kawo mamansa ko babansa komai ba, yana nan zaune kawai shi kwanan suna gidansu. Wallahi Najeriya ne kawai za ka ga mutum ɗan shekara 30. To sauran nawa a rayuwa? Ka shekara 30 zaune, wai har yanzu mutum yana kwanto, yana jiran duniya ta mami. To shekara 30, 35 ake ko 60 a mutu, a 65 ko 60 ake a mutu ko 70. To ka kwashi 30 kuma na ƙarfin kuma su kai nan baka samun komai. Wace irin rayuwa ce wannan? Gaskiya bai kamata ba, sam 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 bai kamata ba. Allah ya ba mu sa'a. Na'am. Takarda ta biyu mai ita ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya yi addu'a, ya ce Allah ya ƙara mana lafiya mai albarka da tsawon rai masu albarka. To Allah ya ƙara mana lafiya da tsawon rai masu albarka. Mana addu'a da kace idan mutum ya farka bacci, wadda idan mutum ya yi ta ya roƙi Allah buƙatar Allah zai biya masa, wadda ka yi mamu bayani jiya. To malam, da Allah ita nake so a sake maimaitawa ko so uku ko so biyar. To ina ga wannan aikin da ka sana yanzu, inda lokacin namu is limited time ake da shi, idan Malam Aminu zai rubuta maka. Amma da yadda take: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ighfir li. Malam zai rubuta maka ita insha Allah, muna tashi ka ga malam. To sai wannan takarda mai ita ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya addu'a Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙara kare zuri'a da mu duka baki ɗaya. To Allah ya mana albarka duka. Da Allah malam, ina so idan Allah ya sa an samu lokaci, ina so a ƙara tunatar da mu game da mutuwa, tun daga alamomin da mutum yake gani da yanda yake faɗi a bakinsa har zuwa lokacin da mala'ikan mutuwa zai ziyarce shi. Na gode. Ai ita dai mutuwa haka ɗin take da yadda ka ji ta mutuwa. Sunanta kenan. Wani mai bayani ya ce almautu babun wa kullun nasi dakhiluhu. Ya laita shi'iri ba'da al-mauti maddaru. Addaru daru da addaru daru na'imin in amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta fannaru. Huna mahallani ma lil mar'i ghayrihima fanzur li nafsika ayya dar takhtaru. Yace al-mautu babun, ita dai mutuwa ƙofa ce, wa kullu nasi dakhiluhu, kuma kowane ɗan da Adam ya haifa sai ya shiga ta nan. Yace ya laita shiri ba'da al-mauti maddaru. Yace kai can wannan waƙatawa, idan mutum ya mutu wani gida ne gidan da zai zauna? Yace addaru daru na'imin, shi gidan gidan ni'ima ne, aljanna kenan ko, in amilta bima yurdil ilaha, in kai aiki da abin da yake yadda da Allah, wa in khalafta, in ka saba, fannaru, wuta kenan. Kuma su guda biyu nan mahalla ne, wurin zama ne guda biyu, malil mar'i gairihuma, dan adam bai da wani naukun su. Fanzur li nafsika, kai dai da kanka kai tunani, kai nazari, ayyar da taktaru, Wani gida ka zaɓa ka zauna ɗin? Wutar za ka ko aljanna za ka? In wuta za ka, akwai aikin ta ita yi, ita ma sai an yi aiki, ba a banza ake shiga ba. In aljanna za ka kuma gashi nan, ita ma sai an yi aiki, kowane sai an yi aiki. Ita mutuwan nan, algafa ta malam, wato haƙiƙa ce, tabbas ne. Ba ka da wata haƙiƙa wadda ɗan adam ya san da ita, ya tabbatar da ita, ya ganta, ya shaide ta, kuma yake musunta kamar mutuwa. Saboda an yi bari ka gani, jariri ya mutu, ɗan shekara 2 ya mutu, murziki majiyin ƙarfi ɗan shekara 40, 35 ya mutu, tsoho ya mutu, lafiyayye garas gar ya mutu, mai ciwo ya daɗe, ya yi yaye yaye kuma ya yi rore-rore kuma ya mutu. Kuma ba ka da wani gari yanzu ko wata ƙasa ko wata anguwa inda za ka je ka gwada wani mutum, ce ka gan shi can, ce eh, shekara shi 300, kai 200 ma, ga yanan ya ƙi zuwa lahira. Mala'iku mutuwa sun zo, an buga, an buga, an yi dambe da shi, an yi karma karma, sun koma, sun shiryo, sun dawo, ya dai cije yana nan ya ƙi zuwa. Wallahi ba shi. Duk wanda ya gama shigantaka ta yi, Trump ne shi ko Ariel Sharon ne ko wane ne, yana gama lokaci kawai zai mutu. Lafiya lau zai kwanta ta ɗauke shi, ba wata hayaniya, ba ma mai ji cikin ɗaki sadda ya mutu. A banza suka shakare shi, ba wanda ya ji. Saboda haka kawai shirin shine mutum dai ya bi Allah, iyakar daɗinta kenan. In mutum ya bi Allah, abin zai zo masa da sauƙi. Rayuwa ga baki ɗaya ka tattara ta, ka gyara ta, ka inganta ta, ka nufi Allah da ita. Kuma ba ka da abin da ke gyara rayuwa kamar Alƙur'ani. Da watan Alƙur'ani, shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Watan Qur'ani ne wannan. Qur'anin baka da abin da ke gyara rayuwa kamar shi. Wanda duk ya rungume shi, yayi abota da shi, ya samu tawfiki. Wanda duk ya rungumi Alƙur'ani, wallahi ga can ma zuciyarsa ta gyaru, halinsa ya gyaru. Saboda Alƙur'ani yana kyautata wato hatta kiyana ta ɗan adam a wannan duniyar. Sai mutum na karanta shi kuma yana aiki da abin da yake karantarwa, wallahi ya huta a rayuwa, ya huta. Saboda haka mutuwa ba a ba tsoro ba ce ba, ba a tsoronta, ana tsoronta. Ba abu tashin hankali ba ce ba, abin tashin hankali ce. Kawai abin da ke maganinta wato koma ga Allah duka ɗungurungun da baki ɗaya, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya ce, kul in yayi wancan na yake wancan ayan ta cikin suratu Furqan.
قل إن صلاتي ونسكي.
Qul inna salati wa nusuki, wannan cikin abin nan An'am ce ko? Akwai wannan gata nan kusa cikin Furqan ɗin nan. Jama'a ku taimaka. Yace wa tula alaihim naba Ibrahim. Ko? Ya to yau na gano. Yace afara'aytum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamuna fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdin. Wannan sifofin da Annabi Ibrahim ya faɗa, wannan sallamawa da Annabi Ibrahim yayi, alladhi khalaqani fa huwa yahdin, walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, walladhi wa idha maridtu wa huwa yashfin, walladhi atma'u an walladhi yumituni thumma yuhyin, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, rabbi hab li hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannati na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Wannan sufofi da Annabi Ibrahim ya ɗauka ya miƙa ma Allah gabaki ɗaya, ya sallama masa komai nasa. Haka ya kamata musulmi ya kuma girman da Annabi Ibrahim ya samu da matsayi na sallama ma Allah na irin wannan sallama. To Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da imani, to amin. To wannan kuma ina ga darasi ne, in muka samu sa'a kila magana ta biyo ta nan sai a dan ƙara bayani cikin abin da dan uwa ne, amma dai an dan taba. To wannan takarda yake, assalamu alaikum, Allah ya saka malam da alkhairi, ina neman a sa ni cikin addu'a, ya Allah ya bani lafiya.
Da sauran mutane dan Allah, na gode. To Allah maɗaukin sarki ya ba mai wannan takarda lafiya, lafiya cikakka ingantacciya wadda za ta amfane shi, ta amfani iyayensa, ta amfani al'ummarsa, ta amfani duniyarsa da lahirarsa. Allah ta'ala ya sa kuma abin da aka yi na jinya ya zama kafara. Shi fa ciwon nan ba illa ba ne ba, ba illa ba ne ba, alkhairi ne. Kuma roƙon Allah ɗin lafiya shi ma alkhairi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gidan wata gwaggwansa, ana ce mata Umma Sa'ib. Ya ganta ta yankwane, ta rame, ta karkaɗe. Annabi ya ce mata, ya malaki ya Umma Sa'ib, araki ta rafrafin ko ta dakdakin? Ya ce, Umma Sa'ib, ya na ganki dukkin banjame kina ta makyarkata? Ta ce, alhumma ya Rasulallahi, la barakallahu fiha. Ta ce, zazzaɓi ne annabi, jamta ne ya nace mana, Allah tsine ma jamta albarka. Annabi ya ce, la tusabbina alhumma, ki bar zagin masassara ko jamta ko ciwo, fa innaha tadhhabu bi khataaya ibn adam kama yadhhabu al-kir khabas al-hadid. Ce ita fa tana wanke zunubin dan adam da yayi, ta mai da shi wato sabo garau lafiya, kamar yadda wato zugazugai na makera suke wanke bakin ƙarfe su cire dattinsa. In aka sa ƙarfe wuta aka zuga, ai in an fiddo shi aka bubbuga, ai za ka ga duk datti ya sauka, ya koma sabon ƙarfe. Haka har rashin lafiya ke mai da mutum sabo. Alkhairi ne mutum ya ciwo, hatta shaukata yushakuha, ko kaya da mutum zai taka alkhairi ce. Allah na yafe masa ɗansu zunubai akan wannan. Lokaci guda kuma ya kamata mu ta roƙo ɗin Allah ya ba mu lafiya. Sayyidina Abubakar ya roƙi, ya tambayi manzon Allah, ya annabi Allah, ka gaya mana me zan roƙi Allah duniya wanda ya wananci komai a cikin addu'o'ina. Ya ce, ka roƙi Allah afuwa da lafiya. Ka ce, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata wal amna wa salamata da'imata fid din wa dunya wal akhirah. Ka roƙe shi haka. Lafiya abin roƙo ce. Allah ya ba mu. Allah. Me za ka ce? Sala guda. Mai wannan ya ce, assalamu alaikum. Ya yi addu'a Allah ya tara mu cikin wannan kyawawan addu'o'i nasa. Ya ce, don Allah ina neman ƙarin bayani akan ya wadatar zuciya take a musulunci, ya rashin wadatar zuciya take a musulunci. Don Allah ina son cikakken bayani, kamar yadda kamar to kamar ya kaman to masha Allah. Wadatar zuciya annabi ya siffata ta, ya ce wato laysal gina bi kasratul uruda walakin gina ginan nafs. Ba wa yawan mallaka ba ne ba, mutum yana da kaza uruda, kamar mutum na da mallaka land properties. Annabi ce ba shi ba ne hutun zuciya, ba shi ba ne wato wadatar zuciya. Abin da ke wadatar zuciya shine Allah ya wadatar da ran ta ji ta gamsu, ta ji abin da Allah ya bata ta gode. Wani mutum daga cikin manyan sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi, ana ce mashi Hakim Ibnu Hakim, to Hakim dai sunan shi. Yawwa, yawwa, Allah. Hakim ibn Hizam. Shi Hakim yana cikin sabon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke shawara da su, mutumin kirki ne. Annabi ya gurace musulunta shi tun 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 tuni, bai dai musulunta ba sai bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dan maɗaukaki ne, dan madaukaka. A cikin Ka'aba aka haife shi saboda girman sha'anin mahaifansa. Mamasar za ta haihu duk tsarkin Ka'aba, amma Qurayshawa suka yadda a tafi cikin Ka'aba a haife shi. An ce cikin Qurayshawa kakkaf na da da na yanzu ba a yi kowa wannan ba sai shi. Yana da rinjayen hankali ƙwaran gaske, yana da cikar basira ƙwaran gaske, yana da ra'ayi. Idan ka ba shi shawara, in ya ɗora ka bisa ga shawara, in Allah da ba ka gocewa. Shi ya fi da wannan hadisi, ya ce sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama fa'adani, thumma sa'altuhu thaniyan fa'adani, thumma sa'altuhu thalisan fa'adani, faqala ya Hakim, inna hadha al-mal khadirun khulun.
Man akhadhahu bi haqqihi burika lahu fihi, wa man akhadhahu bi ishrafin nafsi lam yubarik lahu fihi, kana kallazi ya'kulu wa la yashba, wa yatubu Allahu ala man taba. Yace na an kawo dukiya ta ganima, na roƙi manzo Allah ya bani, aka ƙara kawowa na sake roƙonsa ya bani, da na sake roƙonsa na uku ya ce ya kai Hakimu, ita wannan dukiya da kake ganinta wata abu ce mai ɗaukar ido kuma tana da daɗin samu, amma ka sani mai roƙonta a bashi, wanda duk ya roƙe ta bisa cancanta ya roƙe ta, Allah zai sa masa albarka a ciki. Wanda kawai ya roƙe ta akan ya tara, to Allah zai cire albarka a ciki, zai zamo kamar mutumin da ke ci baya ƙoshi. Amma Allah na yafe ma wanda ya tuba. Daga nan ya ce ya annabin Allah, na yi alkawari ba zan ƙara roƙon kowa komi ba a duniya sai Allah. Kuma Hakimu ya cika wannan alkawari, bai ƙara roƙon kowa komi ba har ya bar duniya. Kaga nan annabi ya masa magana. Shi Hakimun nan a cikin jahiliya sai da ya sai bawa 100 ya yanta, da ya musulunta sai da ya yanta bawa 100. Yau nawa kuɗin bawa yake jama'a? Yanzu kuɗin bawa ha ya kai, ko da azurfa ne, ya kai miliyan 70 da wani abu. In ka koma kuɗin zinari ya kai miliyan 500. A ina nufin diyar rai kai, ba kuɗin bawa ba, diyar rai 800 ko? Miliyan 800. To kaga an biliyan ta mutu in mutum. To ko ya ake sai da diya rai ta mutum? To bawa mai daraja wanda yake ya cika cikakke, ana kiyasta shi da kuɗin kashi 1/3 abin da rai. Kenan yanzu in ana sai da ran mutum wanda aka kashe shi, za a biya shi miliyan 800. To bawa za ka ce kaman kuɗinsa wajen miliyan 200, bawa mai kyau da wani abu. Kaga wanda ya sai bawa 100 ya yanta kai ba talaka ba ne ba, amma da haka yana roƙo. Annabi ya ce to kau lalle wannan abu bai kamata ba, Hakimu, bai kamata ba. Annabi ya faɗa a wani hadisi ya ce law kana labna adama wadiyani min dhahabin labtaga ma'ahuma ghayrahuma wala yamla'u qalba ibn adama illa turab. Wannan ruwaya ce wala yamla fama ibn adama illa turab. Wata ruwaya ce wala yamla jawfa ibn adam illa turab. Yace da zaka ba dan adam magina ƙasa irin inda mutane ke gina ƙasa wajen gari, in ka je inda ke gina ƙasa za ka ga wasu fafa kafa ramuka wajen gari ko inda mutane ke bulo suna ɗiba ƙasa. To ka cika mai su da zinari, ba fa da gidaje ba ko dawakai, da zinari ka cika mai su. Yace guda biyu magina ƙasan, to lokacin ne ma kwaɗan shi zai tashi ya nemi ƙarin wani akan wannan. Yace in ka ƙara masa biyan zai ce to a ƙara mai biyu dai, in dai aka ƙara mai ya ce ma kura Dangote ne, to zai samu natsuwa. Ya ce kai ɗan adam dai babu abin da ke isa ƙirjinsa sai ƙasa, babu abin da ke isar bakinsa sai in ya ji shi turmuje, ma'ana sai radda ya ji shi wato kabari ƙasa gaba baya, ƙasa gaba ƙasa baya, ya jirgaje shi dai a kutse. Ka san wato Allah ya hikima mala, ya ce a gina kabari a soka mutum ciki, sai an riƙa haka a kaifi sai a danna yadda ko tashi za a ruga an gaya maka. Wannan hawa azi ne malam, kuma wallahi da ɗan uwanka, ɗanka, babanka haka za ka yi masu, tunda Allah ya ce a yi. A yi kabarin kuma a sa shi gicce. Kaga da kila Allah ya so sai ce a sa shi zaune, idan ma an tashi maganar rugawa ce yana tashi kawai ya an taya da gudu. To ya ce a sa shi kwance kuma kaifi, to a danna shi kuma kar abin ya faɗi. Ma an samu ya faɗi sai an samu tubula an danna baya, an taro baya dai sai tashi. To ba abin da ke isa ƙirjin adam sai ya ji cikin ƙasa haka. Sai ya ce amma ya tubu Allahu ala man taba, nan ma sai ya faɗa Allah na yafe ma mai dogon guri in ya tuba. Mai dogon guri mutuwa yake watse, mutuwa yake watse, mutuwa yake bai shirya ba. Kuma ga shawara yadda za a samu mallakar wadatar zuciya. Yadda za a samu wadatar zuciya hanyoyi ne da malamai suka kawo da yawa, amma dai guda biyun nan su ne mafi ƙarfi. Ko me kake samu, ko me ƙanƙantarsa, kai abu biyu.
Abu na farko, ka riƙa adashi, kana saving ko mun kankanta abin da kake samu, ka riƙa saving ko yaya ne, ka riƙa ɗan cira kana adanawa. Abu na farko kenan, wannan zai sa taimake ka rage guri. Sannan abu na biyu, a cikin abu na ɗaya nake magana, abu ɗaya a cikin abu na ɗaya ne na kawo shi ke da abu biyu. Abu na biyu kuma, ka rage buƙatu. In ₦1,000 kake samu, in ya zama buƙatar ka ta 1,200 ce, wallahi ba za ka gode ma Allah ba. Kana samun 1,000 amma buƙatar ka ta 1,200 ce, ba radda za ka ji ka gamsu. Kullum a ƙishirwance kake, a yunwace kake. Amma in kana samun 1,000, yi ƙoƙari mai da buƙatar ka ta 800. Wannan zai taimaka ma kana saving 200. Ta yi kaɗan, idan ta yi kaɗan, ta yi kaɗan, ai ba abin da ke isa. Ka tambayi manya-manyan masu kuɗi da ake ambata, mai kuɗin Afirka, mai kuɗin kaza, abin ya ishe shi? Wallahi bai ishe shi ba. Ka tambayi masu samun riba. Yanzu akwai mutumin da na ji ana maganar sa jiya, yana harkan uranium a Zamfara. A kowane wata yana samun naira miliyan 760 karanci. Amma ya tafi wajen wani babban mutum yana neman alfarma don Allah a taimaka masa. Wannan sana'a da yake, wallahi ba kayan aiki ne, akwai gajiya cikin harkar nan, rashin jalli ne. In Allah ya sa aka taimaka masa ya sai injina iri kaza da kaza, to yana jin duk wata zai iya samun miliyan 3. Wannan 700 ta yi kaɗan. 700 da ake magana ya biya kowa haƙƙinsa. Babban mutumin da kanshi yake gaya mana magana ce, duk ina samun wannan abin da yake samu da ce kai duniya nan ya gare ta. Adam dai bai ƙoshi. Miliyan 700 yake samu, amma in yamuri ne, inda kila musulmi ne ya ji wannan karatun. To wannan abu na farko kenan, ka riƙa takaita guri, ka riƙa saving. Dama ina masu ina economist, ai sun raba 100 gida uku ko? Sun raba 100 gida uku, suka ce ya zamo 70 consumption, 20 savings, a 20 investment, 10 savings. A rayuwa duk ma da za a yi. Barka zuwa. Barka. 70 consumption, bukatun yau da gobe, 20 investment, 10 savings. Ai haka suka ce inda mutum na son ya zauna lafiya, ko ya yake samu, komai ƙarancin samu, ya yi ƙoƙari ya kasa abin uku haka. To kun ga jama'a, ashe shi kan shi wannan kuma ilimi ne na bature ba ci a cinye duka ba. To sannan shawara ta biyu, yadda mutum zai iya samu wadatar zuciya ya gode ma Allah, ya kamata duk wata ya riƙa zuwa wa'annan wuraren. Na farko, ya je asibiti ya ga mutane marasa lafiya. Allah ya ce ku kwanta nan. Wani zaka iske watan shi ɗaya, wani watan shi biyu, wani watan shi shida, wani ya shekara kwance, gonar shi ta yi haki, an rufe shagon shi, komai ya tsaya. Duk yadda yake tsaye cikin tarbiyyar yara da kaza da kaza, yana nan kwance. Ka kalle shi ka gani, ka gode ma Allah. Ka tafi gidan yari ka iske manyan mutane, mutane lafiyayyu, amma ɗan adam ɗan uwansu sakamakon ya saba sun takaita su. Kaga mutum ya tashi da safe, daidai a ce ya tafi ofis, daidai a ce ya tafi gona, daidai a ce ya tafi wajen nema, yana nan gidan yarin nan tuturun duniya, ba shi da aikin fari ba na baki, an takaita shi a nan. Wallahi walwala ni'ima ce. Kama hita gari ya waye ka je inda kake so, wallahi ni'ima ce. Daga nan ya wuce gidan masu hankali, ya ga mutane masu fama da lalurori na rashin hankali, a taya mai a bashi duke Dangote a cire mai hankali, a ga yadda zai daita ko a bashi duke Dangote amma a cire mai hankali, me zai da ita? Ba abin zai iya yi. Ashe shi ma wannan hankalin ni'ima ce. In ya kalli wannan zai gode ma Allah. Wannan abubuwa suna taimaka ma ɗan adam ya rage gori. Daga nan ya wuce makabarta, Kaga ƙungurus kan kusu kenan. Duk kaki daga an gama ma duka labarin ya ƙare, yanzu an mutu. Ya gode ma Allah yana cikin rayayyu, ya rage gori. Ga wani bai san zai mutu ba, yau ya mutu, ga yana an kawo shi, ina cikin ziyara zai ga an kawo wasu da dama, su wasu lafiyar su lau, wasu haɗarin mota suka yi, wasu wajen nema suka tafi ma sun hau kwaranga sama wajen bugun kwano ko haɗa wayar wuta ko wani abu a nemo abinci. Sun ce mai iyali ku jira mu dawo, amma ba su dawon ba. Ina ko gidajen nan huɗu kake zuwa duk wata, ka rage buri, ka samu wadatar zuciya. Allah ya taimake mu. Allahumma amin. To wannan. To sai dan guntun abin da ya rage mana na cikon aya ta 12 nan a cikin suratul Tahrim. Malam a karanta ayan nan mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Na'am. Allah ya ce kuma ga wani misali can da ya ce daraballahu mathalan. To wannan waw din wawul adafi ne alamra'atu fir'auna. Wato ga wata jarabawa kuma bayan jarabawa da aka yi ma Asiya matar Fir'auna, aka jarabe ta da miji ba na ƙwarai ba. Annaba da misali ga mata wanda za ka ga sun yi zama da mazajensu shekara 10, shekara 20, sai ka ga duk abin da aka yi can bayan nan ba tashi hankali ba, sai yanzu ga zuri'a ga komai, ta da hankalinta cewa ita kam barin wannan mijin za ta yi saboda ba shi da addini. To inda ta cika yar da'awa, ai zama da wannan miji a gyara shi tunda dai ita tana da addini shine alkhairi, ga 'ya'ya tsakaninsu. Kuma sallarta, azuminta, zakarta, hajjinta da duk abin da ta yi zai amfane ta, tana ƙarƙashin kafirin miji. Yadda ya amfani Asiya matar Fir'auna, shi Fir'auna shine kafirin kafirai, wanda tun da ake kafirci ma shi nashi yayi zarra akan na kowa. Amma a matsayin matarsa ta aure ta rayu ƙarƙashin shi kuma ta shiga aljanna. Mijinki ko Fir'auna ne, kin iya shiga aljanna ƙarƙashin shi. Yi ƙoƙari ki gyara masa addinin nasa. Wannan 'ya'yan da kike son ki zubar ki tafi nesa, ya kuma za a yi da su? Wa zai koya masa sallar? Baban da kika ce baya sallah, wanda ba shi da addini. Tsaya mana ki tarbiyyar su yanzu wa'annan din, in Allah ya sa musu albarka sai ya zama miki silar shiga aljanna. Wannan jarabawa ce babba, Allah ya jarbi Asiya. To haka mata da Allah ya ba su nagarta, tsotsayi ya sa su ƙarƙashin mazaje ba na ƙwarai ba, su yi haƙuri. Shine abin da Allah ke gaya mana, su yi haƙuri. Ga Asiya ta yi haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki ya sakanka mata. Da haka in tsotsayi ya sa kina ƙarƙashin wani bijirarren miji, ki yi haƙuri, ki ta neman mafita. Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ki kuma zai maki sakamako, kuma bai tawaye aikin ki ƙarƙashin wannan wato miji mara addini. To a haƙurinta da abin da ta yi, sai Allah ta'ala ya sakanka mata. To kuma ga wani misali, Maryama ibnatu Imrana, ita Maryama yar Imrana, allati ahsanat farjaha, wacce bata yi zina ba, bata yi zina ba. Fa ihsanu farjiha wazifatun nisa, kiyaye wato kiyaye kafa, mace ta kiyaye farjinta kar ta yi zina, aiki ne da aka kallafa mata, komin wahala, komin jinkirin aure. Da kika daɗe shekara 30 baki samu aure ba, shekara 40 baki samu aure ba, ki yi haƙuri, jarabawa ke kenan. Allah bai manta kowa, ya san kowa, ya san buƙatar kowa, ya san abin da ya cancanci kowa. Haka da gangan Allah ya miki haka, kuma zai saka miki in kika yi haƙuri. Liwiqayatin nafs, wannan don a kare kai ne anin nari, daga wuta, da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Falidhalika zukira huna, don haka ne aka ambaci wannan din a nan. Wala budda min al imani, ba makawa a yi imani, idh alaihi, don akan imani ne buniya kullu shay'in, Aka gina komai dini, in dai na addini ne, in dai na addini ne, to akan imani aka gina komai. Sai da imani ne sadaka take amfani, sai da imani ne sallah take amfani, sai da imani ne mutum zai samu duk abin da Allah ya alkawari na falala da zama lafiya a duniya da shiga aljanna gobe lahira. Wanda ba shi da imani ba inda za a ɗora ayyukansa na alkhairi. Ko ya sada zumunci kafiri, sai dai a ƙara masa lafiya ko a ƙara masa yawan dukiya. Ko ya girmama iyaye, sai dai a ƙara masa kwanciyar hankali, ba a aje masa komai don lahira, don ba shi da asasin inda za a aje lahira. Bal ma kafiri bai shiga aljanna abadal abidina. Kutiba ala babil jannati ala annaha laysa al-kafiru fiha, wa kutiba ala babil jannati ala annaha laysa ad-dayisu fiha, wa kutiba ala babil jannati ala annaha laysa al-munafiqu fiha. Wannan rubutu na nan ƙofa aljanna guda uku an rubuta, ba kafiri a nan, ba da yusi a nan. Da yusi shine mutumin da ba shi da kisi, wanda bai kishin iyalinsa, ba ya kishin iyalinsa, wanda ba shi kishin iyalinsa ba shi a nan gidan. Sannan kuma babu munafiki a nan gidan, an rubuta. To kenan imani shine asasin komai. In ba imani komai ya rasu. Wa huwa la yasilu illa bi ta'limi. Shi kau imani ba samuwa sai idan mutum ya sani, bai samuwa sai da sani. Wannan sani sifa ce ta masu imani. Kuma don Allah ya gwada mana muhimmancin sani, aka fara saukar da Alƙur'ani da sani ko neman sani. Dinuna haza dinu iqra, addinin munan addini na ai karatu, ai karatu. Kalmar farko da aka saukar cikin Alƙur'ani shine iqra. Kaga ta hito da magana ta neman ilimi. Muddin ba ilimi ba shiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wato mai son ya samu gamdakatar a wannan duniya ya kuma tahi lahira ya samu marhaba, to ya nemi ilimin addini, ya san haƙƙin Allah a kansa, ya san haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam da annabawa, da haƙƙin mala'iku, da haƙƙin iyaye, da haƙƙin maƙwabta, da haƙƙin duk wani mai haƙƙi a kansa, sai ya sauke haƙƙin in ya sani. In bai sani ba, babu yadda za a yi mutum ya sauke abin da bai sani ba na nauyi. Ina ji da asuba mun tattauna wannan magana yau, cewa Alƙur'anin nan ba wai kawai magana ce ta in ta yi ruwa rijiya in bata yi masai. Dole ka iya karanta shi, dole ne kawai, dole ne ka iya karanta shi. Wallahi ba baka shi aka yi ba, in kana so ka karanta, in baka so ka bari, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Dole ka iya karanta shi, saboda shine dastur, kundi wanda aka ce ka rayu a kan shi. Ai mun sani duka, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci aljani da mutum ba sai don su bauta masa. Wa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na son wani arziki daga wajen su, kuma ba su nake su noma gona ta ba. Bal ma inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah shine mai azurtawa, ma'abucin ƙarfi, ƙarfin kuma na ƙarfi. Ah, to ka bani labari, mutumin da ya tafi makaranta ne mai admission, aka ba shi admission, aka zo ana lectures baya zuwa, aka ba shi hand out ba ya karantawa, bai ma iya karantawa, in ya buɗe kawai zane yake gani a ciki. Aka ba shi textbooks bai karantawa. Don Allah yaushe zai ci jarabawa? Wanda aka ba shi hand out bai iya karantawa, yaushe zai ci jarabawa? Wallahi bai cin jarabawa. Ai lahiran ma haka ne. Aisha uwar mu'mini ta rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mumini mai sunan mumini za a tambaye shi cikin kabarin shi tambaya ta kimanin kwanuka 3 na duniya, kwana 3 na duniya. Kuma none of the questions were optionable, all of the questions are compulsory. Dole, ba wacce ake tsallake, kowace sai ka amsa. Wani malami ce in za a da ɗan awar da ake ɗebewa a ba mutum tambaya ya amsa a ba, ya ce a wani malami mai ijtihadi ya ce za a tambayi mutum kimanin tambayoyi 7,000. Tambaya 7,000 za ka amsa malam cikin kwana 3, kuma kowace sai ka amsa. Munafiki ko kafiri zai amsa tambayan nan tsawon kwanuka 40 na duniya. Kuma ku ji wani abin mamaki, idan Munkar ya yi tambaya ya ce man rabbuka, wane ne mahaliccinka? Ta ce rabbi Allahu alladhi khalaqani Wa rabbani bi ni'amihi, Allah shine wanda ya halicce ni ya rene da ni'imominsa. Ka amsa ko? Sai munkar, shi ka munkar ana nufin wato mai gaddama ko? Munkar mai gaddama sai ce ka wannan yayi, ka kyauta. Zai wuce tambaya ta gaba sai Nakir ce dakata dakata, kaifa daraita, ya ka ɓata rai ya murtuke, kaifa daraita, ya kasan wannan amsa da ka bayar? Sai ka ce qara'atu fi kitabillahi, cikin littafin Allah na kanta. Ashe duk amsoshin da ma cikin littafin Allah ke samu su. Ya kamata a ce Nakir ya ƙyale ka haka. Sai ce ayyatu sura wa ayyatu aya, wace sura ce ka samu inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sa'a, kuma wace aya ce, kuma ala hidayati man ko ala sunnati man? Shi Nakir sai ka masa wannan. Shi Nakir shine mai musun tsiya, wannan mai musu, wannan mai bala'in musu. Shi ba ya amsa ake bashi ba, kawai ya gamsu. In ka faɗa kuma sai cikin amsa zai tambaya, cikin amsa zai tambaya. Kuma in ba amsa kuma duka ne, kuma duk cikin Alkur'ani ne. Na ga yadda za a yi baka san Qur'ani ba ka sha lahira, wallahi ba ka sha. Sai abin da Allah ya kawai ka rako mutane ne, wallahi in dai baka san Qur'ani ba, wallahi kawai rakiya ka zo. Ka rako mutane kawai a zo a yi abin nan shikenan, a ci a sha a koma lahira ka ci bugu. To ina gyaranta Qur'ani fa? Duk abin da za a yi ma Allah na bauta yana ciki. To baka karantawa kai, baka ma iya ba, baka zuwa inda ake saurarawa, ya za a yi ka sha? Shine malam ya ce to duk magana imani da ake hada ilimi ake magana, duk harkar nan ta ilimi ce. Shi yasa Allah ce la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ba ka taba hada wanda ya sani da wanda bai sani, ba su haɗuwa. La yastawi yani abadan, ba yadda za a yi hada su. Kaga kenan addinin nan namu addini ne na a nemi sani, kuma dole ne, ba wai kawai raɓin ka. To bari ka je yanzu, ba ka yi firamare ba? Firamare ko shekara nawa? 6. To ka yi sakandare shekara 6, nawa annan? 12. Ka yi digiri shekara 4, nawa kenan? 16. Ka yi masa shekara 2, 18. Wannan fa duk shirin duniya ne don ka ji daɗin zaman duniya, ilimin sana'a ne. To na ji nawa ka ba ilimin addini su kuma shekarun saboda rayuwa ta dindindin, rayuwar da ake ta har abada, ita shekara nawa ka bata kana shirya ta? Tunda dai har ƙwaƙwalwa kana ɗaukar duk wannan karatun, to ƙur'anin shi sai ka bar shi haka, kuma shi ne wanda ake ilmanta da shi a samu rayuwa ta har abada. Ita nawa ka bata rayuwa ta har abada? Shekarar ka 30 da nawa kana neman ilimin ƙur'ani da addini? Ko kawai zahira min hayatid duniya kake fahimta, abin da kawai za a yi na duniya shine ka gane, sauran ita lahira kawai a barta a kaddara, a barta kawai in ta yi ruwa rijiya, in bata yi ba masai. Wala akwai matsala. Dole ka san alƙur'anin nan, dole ne ma kawai ka san shi. Kuma wallahi ba a dare gida, ba a tsufa ma ilimin addini. Sahabbai da kake jin labari da damar su ko da addini nan yanzu duk sun haura ma shekara 40 40, amma a haka suka nemi ilimin, suka haddace, suka san shi, don suna kwaɗayin lahirar. Da haka maganar ƙur'anin nan, sanin shi da aiki da shi wajibi ne.
Allah ƙara mana lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Ya ce wa huwa la ya hasilu, imanin can da ake magana bai samuwa illa bi ta'alimi, sai an nemi ilimi. Wa zalika qawluhu ta'ala, wannan shine faɗa Allah madaukakin sarki, fa nafakna fihi min ruhina, ay Jibril, haythu nafaka fi jayfi dir'iha bi khalqillahi ta'ala. Wato sai Allah madaukakin sarki shi yayi halittar. Can aya wancan ta cikin suratul hajji ko da ya jero annabawa ya ambace su, wannan ya ce wallati ahsan farjaha fa nafakna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa banaha ayatan lil alamin, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, fataqatta'u amrahum bainahum kullun ilayna raji'un. Eh? Anbiya ce ko? Anbiya. Ya sake kawo maganar Maryama ne, ce abin da ta yi na ƙoƙari shine ta kiyaye kafarta. Iyayenta sun sadaukar da ita a cikin masallacin Baitul Maqdis ta bauta ma Allah wurin. To amma abin da ya faru na ƙalubale da ta fuskanta cikin Banu Isra'ila, wanda suke mutane ne fajirai bijirarru a zaman ta wurin, Ba abin da ke hidda ta wurin sai dai ta in ta al'ada ta kama ta hita daga cikin masallaci ta je ta dawo, amma ahsanat farjaha ba ta zina ba. Da haka in kina yar uwa kin samu jinkiri ba ki samu aure ba, ki gode ma Allah, ki ba fushi da Allah, ki ba fushi da kaddara ta Allah. Daga cikin rukunan imani guda shida akwai al-imanu bil qadari. Kun tuna su rukunan imani guda shida? Can na ƙarshen al-imanu bil qadari, yin imani da kadara khairihi wa sharri, mai kyau ko mara kyau. Ai da ma babu da matsala kan khairihi. On duka ya samu khairihi in sai ta dariya bayo bayo kamar gona auduga. Ya wani ganka ya ce wallahi kuɗi na samu, ya wani ya ji wannan alkhairi ne. Amma da an ɗan cinkune shi kaɗan, to nan gizo ke saƙa, nan ake neman imanin sosai ya mai da komai wajen Allah. Kuma duk kayan aikin da zaka iya mai da abu ga Allah ya baka. Yace hatta shaukatu yushakuha, ko kaya da mumini ke takawa aiki na ne, kuma zan daga darajarsa ne. Yace la yazalu bala'u bil mu'mini fi malihi wa nafsihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alaihi min khadiyatin. Jarabawa ba ta gushewa ga mumini akan kanshi da dukiyarsa da ƴaƴansa har sai ya haɗu ga Allah ya masa kafara komai. Yace ashaddu bala'an ila Allah al-anbiya thumma al-amsalu fal amsal hatta yubtala ar-rajul bi qadri imanihi. Wanda Allah ya matsa ma a cikin jarabawa annabawa, sannan masu biye musu a wajen imani, sannan masu biye musu. Haka Allah ke jarabta mutum gwargwadon imaninsa. Ashe ma kaji imani ne ke sa jarabawa, imanin zai sa a jarabe ka. Idza ahabba Allahu abda nibtalahu liyasma tadarruhu. Sai idan Allah na son bawa ne zai jaraba shi. To me yasa kai ba za ka iya jure kaddara mai nauyi ba, ta ciwo, kaddara ta rashi, kaddara ta asara, kaddara ta duk wani abu da ya zo mara daɗi, sai Allah ya baka kayan aikin zaka jingina abin. Jaraba ka yake, in ka jaraba daga darajar ka zai ya goge ma zanubai. To kaga magana kai ƙara Allah saboda jarabawa ga mai imani ba taso ba, ba taso ba. Malam ya ce fahamalat bi Isa, ta ɗauki cikin Isa, wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta kuma gaskata kalmomin mahaliccinta. Duba maganan Sayyidatuna Maryama, in za ku gane pen ɗin abin cewa an jarabe ta kuma ta yi haƙuri. Ya ce fa'aja a hal makhadu ila jaz'in nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiyan. Kadiba pen ɗin, ba miji, ba alamun miji, ana tuhuma Maryama kamar kina ɗauke da ciki, ta ce ba wani abu, kamar ciki ba wani abu. Kawai ta tafi ban gari sai ga alamun makadu naƙuda, sai ga naƙuda ta zo mata. Ta ce kai cona da wannan haihuwar dama in mutu gabanin a ce yau in haifi ɗa ba miji. Wa kuntu nasiyan, in zama mantuwa, mansiyan abin mantawa, ya zama ba ambatuna ba labari na. To tashin hankali ta san za ta shiga a ciki. Amma fa jarabawa ce. Bana da hamin ta hatiya Allah ta hazani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiyan wa kuli washrabi wa qarri ayna wa ma tarayna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Ka gani can suka ce ya uku ta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya Maryamu, wa kamin wannan ayin ko, ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariyan. Ke Maryama, da hannunki ba miji, kin zo da wani abu abun kyama, sabon abu mai girma, kin kunyata duka zuri'anki, kin kunyata duka iyalin, kin kunyata kabilarki. Kaga wannan bakin ciki ne. To Allah ya ce mai irin wannan damuwa yayi haƙuri, yayi haƙuri, an jarabi magabatanci akan haka. Ta yadda bi shara'ihi, da shari'o'in Allah, wa kutubihi, kuma ta yadda da dukkan littattafan Allah almunazzala wanda aka taɓa saukarwa, ai at-taura wal injil, at-taura da injila. Wa kanat min al-qanitina, kuma ta kasance ita cikin masu ƙanƙantar da kai ga Allah, masu yawan ibada. Min alqaumil muti'ina, tana cikin mutane masu yi ma Allah biyayya. Wa hum rahatuha wa ashiratuha, su ne dai wato jama'arta da kuma danginta na kabilarta wanda suka raɓi gefen Allah.
Li'annahum, domin su ahlu baitin salihun, wato 'yan gida ne sun gaji nagarta, a gidansu an gaji nagarta, nagartattun mutane ne. Li'annaha min aqabi Harun, don ita tana daga cikin jikokin Haruna akhi Musa, dan uwan Annabi Musa. Wa kanu yaquna anfusahum, sun kasance suna kange, suna kare kawunansu, wa ahlihim, da iyalansu, annara, daga wuta, bil ilmi, ta hanyar neman ilimi, wa taqwa, da jin tsoron Allah. Ƙarshen wannan sura abin da yake cewa shine, ina mutumin da ke kan wani aiki wanda ba daidai ba, ya ji wa'azi yana son ya gyara, me ya kamata ya fara? Ina mutumin da ke saɓan Allah da manya-manyan kaba'irori? Ina mutumin da ya ɗora rayuwarsa akan alfasha da ba daidai ba, ya ji karatu yana son ya gyara, me ya kamata ya fara yi? Tuba. Haka ne? Ba haka ba ne? Ai tuba ba ta in ba ilimi. Ai kawai kana jin ilimi, kana jin wa'azi ya kama kanka, kana jin wa'azi ya shiga zuciyarka, to daga ran nan ka rungumi littafi zuwa makaranta. Daga ran nan ka san malamin da za ka riƙe wajen karatu ka tsare. Shine makami na farko. Hatta tubar ya kamata a ce radda kake buƙatar gyarawa ka tuntuɓi malamai. Na yi nadama abin da nake ciki, ina son in gyara, ina son in tuba, ya zan yi taubatan nasuha? Ai mun kanta a cikin wannan ayar, tubu ila Allah taubatan nasuhan, ku tuba ga Allah cikakkar tuba, tuba ta zarar bono. Ya za a kai ta? Sai da ilimi. Da haka manzo Allah ce man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, ko sahala Allahu lahu tariqa ila aljanna. Wata ruwayan ma ya ce duk wanda ya ɗauki hanya zai tafi neman ilimi, ya ɗau hanya zuwa aljanna. Wannan ruwa ya ce Allah zai sauka masa hanya zuwa aljanna. To babu wani abu na biyayya ga Allah wanda Allah ke so duniya kamar neman ilimi. Shine makami na farko da mutum zai burge mahalicin shi, mahalicin shi ya so shi kuma ya samu kusanci ga mahalicin shi. Don duk abin da ka ji ana ambatawa na alkhairi cikin sha'anin addini, ilimi ke samar da shi. Ba ka san shi ba, ya za a kai shi? Ko ka zo ka yi shi kawai sai a ce kaddara ce. A yan kwanukan baya wani mutum ke gaya mani ya yi bikin 'ya'ya uku mata ya aurarsa. Ya ce tun da na ji wani hadisi na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa wanda Allah ya bashi 'ya'ya uku mata ya yi haƙuri bai bambanta su da 'ya'yansa maza ba, ya jure ya rene su har suka isa aure ya aurar da su, aljanna ta waje ba gare shi. Wani sahabi ya ce ya annabi ko mace biyu? Ya ce ko biyu. Har marwaci na cewa na so a samu wani ya ce ko mace ɗaya, da annabi ya ce ko mace ɗaya. Ya ce ni tun da na ji hadisin sai na ƙara martaba ‘ya'yana, duka ‘ya'yana mata ne, na ƙara kuma kyautata musu, na ilmantar da su ne abin da ya lokacin da na aurar da su sai na gode ma Allah na samu hutu. Sanda yake wannan magana akwai wani abokin magana ya ce ka gani na aurar da ‘ya'ya biyar mata ma duk ban yi wannan niyyar ba, ko na samu ladar su? Na ce baka samu ba. Ta yi innamal a'malu bin niyya, innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Shi na a shigo wani aikin alkhairi babba a same shi, amma wallahi wani haka ya shiga haka ya fita, ai bai san abin ba, ai bai da ilimin abin, kuma bai ma kaddara ba, bai haka ya ba. Jama'a ku sani sai a samu mutane ha guda biyu su fitar da zakka. Gaji ma ya ce wato ciya mana zakka da wakafi kenan. Shi kawai ta tatsun da gizo ba ta wuce gogi. To shi kenan, to mu aje zakkar. To a samu wani mutum ya zo masallaci, mutane guda biyu su zo masallaci, ɗaya da yake mai ilimi ne sai ce bari in je masallaci don raya masallacin, Allah ka ban ladar, ya kudurta niyyar. Bari in je masallaci don sada zumunci da yan uwa a gaggaisa, Allah zai ba shi ladar. Bari in je masallaci don neman ilimi, tunda ana ilmantawa, in naji bismillah Rahman zan tsaya, sai ya kudurta. Anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al fatiha.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.